Jama'a, assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya yi kakkausar gargaɗi akan 'yan bindigan da ke sace ɗalibai. A safiyar yau wasu 'yan bindiga suka sace ɗaliban firamare da malamansu a jihar Kaduna. Shugaban gidajen gonar Nana Farms ya goyi bayan bindige 'yan bindigan da suka addaba al'umma. Mayakan ƙungiyar Boko Haram sun kashe sojoji 30 a ƙasa da mako guda. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Litinin 1 ga watan Sha'aban shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta annabin tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan Maris shekara ta 2021 miladiya. Fadar Sarkin Musulmi a Najeriya ta fitar da sanarwar cewar a yau Litinin ne ya kama 1 ga watan Sha'aban cikin jerin watannin Musulunci. Tuna ranar Asabar ɗin da ta gabata, fadar Sarkin Musulmin ta bayar da umarnin fara duba watan Sha'aban tare da umartar wanda suka gani da suka yi rahoton ganin watan ga masu unguwanni ko daga tayi mafi kusa da su. Da alama ba a ga watan a ranar Asabar ba, wanda ya kama 29 ga watan Rajab. Baya ga ƙasar Najeriya, akwai ƙasashe daban-daban da suka sanar da yau Litinin a matsayin 1 ga watan Sha'aban, ciki har da ƙasar Saudiya. Watan Sha'aban dai daga shi sai watan Ramadan, watan azumi. Wasu 'yan bindiga sun kutsa cikin wata makarantar firamare a Kaduna tare da sace ɗalibai da malamai a ciki. A safiyar yau Litinin 'yan bindigan suka shiga wata makaranta a ƙauyen Rema da ke ƙaramar hukumar Birnin Gwari. Wani mazaunin ƙauyen ya shaida wa jaridar Daily Trust cewar 'yan bindigan sun shiga makarantar ne akan babura. Al'amarin ya faru ne a safiyar yau Litinin da misalin ƙarfe 9 na safe, kamar yadda wani mazaunin ƙauyen ya bayyana. An sace ɗalibai da malamai a makarantar firamaren. Kwamishinan tsaro a jihar Samuel Aruwan ya fitar da sanarwar cewar har yanzu suna kan tattara bayanai akan yadda al'amarin ya kasance. Wannan dai ita ce makaranta ta uku da 'yan bindigan suka kai hari a Kaduna cikin ƙasa da kwanaki 10. Kamar yadda muka kawo muku labarin sace wasu ɗaliban makarantar kwalejin wanda 'yan bindigan suka shiga ranar Alhamis da daddare wayewar Juma'a. 'Yan bindigar sun wallafa wani faifan bidiyo da ke nuni da halin da ɗaliban ke ciki, har ma suka nemi kuɗin fansa naira miliyan 500. Ƙaramar hukumar Birnin Gwari na daga cikin ƙananan hukumomin da 'yan bindiga suka addaba a Kaduna. A wani labarin kuma, wasu 'yan bindiga sun kai hari wata makarantar sakandare ta Ikara a ƙaramar hukumar Ikara ta jihar Kaduna. A jiya Lahadi 'yan bindigan suka kai harin makarantar, sai dai sojoji sun yi ƙoƙarin daƙile harin. Aƙalla akwai ɗalibai sama da 300 a cikin makarantar, amma ba a samu ɗaukar ko guda daga ciki ba, kamar yadda kwamishinan tsaro a jihar Samuel Aruwan ya bayyana. Ya ce dukkan ɗaliban an tabbatar suna nan kuma suna nan cikin ƙoshin lafiya. Samuel Aruwan ya ƙara da cewa jami'an soji da 'yan sanda da sauran jami'an sa kai ne suka yi ƙoƙarin daƙile harin, wanda ya sa 'yan bindigan suka gudu. Kuma har yanzu sojoji da 'yan sanda na bibiyar 'yan bindigan da suka kai harin. Tun a farko dai ɗaliban ne suka yi hanzarin sanar da jami'an tsaro halin da suke ciki, al'amarin da ya sa aka ɗauki matakin daƙile harin akan lokaci. A kwanakin nan dai jihar Kaduna na sahun gaba wajen fuskantar harin 'yan bindiga ta hanyar kai hari cikin makarantu. Shugaban rukunin gidajen gonar Nana Farms Nigeria Limited Alhaji Muhammad Aminu Adamu, wanda aka fi sani da Abba Boss, ya ce baya goyon bayan yi wa 'yan bindiga afuwa kamar yadda wasu gwamnonin ke bayyanawa. Alhaji Muhammad Aminu Adamu, wanda aka fi sani da Abba Boss, ya bayyana hakan ne ta cikin shirin Abokin Tafiya da ake gabatarwa Matashiya TV sau ɗaya a kowane wata. Ya ce babu wani dalilin da zai sa a yi wa ɗan bindiga afuwa, kasancewar akwai Wato mutanen da ya addaba waɗanda ba su da haƙƙin komai a wuyansu. Abba Boss ya ce muddin ana so a samu sauƙin ayyukan 'yan bindiga, sai gwamnati ta tashi tsaye ta hanyar amfani da ƙarfin jami'an tsaro wajen murƙushe su.
Ni ina ganin suna samun gajiyar abin da ake karɓa na kama mutanen ma duk, ba wai wannan 'yan makaranta ba, har wanda ake tsarewa a titi a kama a tafi da su. To kaga kuwa idan haka ne, ai dole a ɗauki wani mataki tsatsaura wanda za a yi maganin waɗannan mutanen.
To kamar ta yaya?
Na fi yadda da ra'ayin El Rufa'i, gwamna El Rufa'i. Shi ce ai kar a sassauta, a bi su soja su yi amfani da ƙarfinsu na soja su murƙushe su.
Na'am.
Amma zancen a yi sulhu ko a yi wani yafe, a gaskiya baya cikin tsari.
Na'am. Kawai a bi su.
Ba ƙasar da za ka je kai terrorism a yafe maka. Ka sa mutane waɗanda ba su aikata komai ba ka harbe su, ka ci mutuncin jama'a, ka kama su ka tafi da su, sannan kuma a ce a ƙyale ka. Babu ƙasar da zaki haka a duniya.
Abba Boss ya ci gaba da cewa haƙƙi ne a wuyan gwamnati ta tabbatar ta bayar da tsaro ga al'ummar da take shugabanta. Za mu kawo muku cikakken shirin a shafinmu na YouTube mai suna Mujallar Matashiya a gobe Talata. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran Matashiya TV ne. Za ku iya bayyana ra'ayoyinku a bisa labaran da shirye-shiryen da muke kawo muku, ko bayyana mana labarin da ke wakana a yankunan ku ta hanyar kiran mu ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Za ku iya ziyartar shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @yanmatashiya. Haka zalika za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com domin karanta labaranmu. Bari mu karɓi wannan saƙo. Jama'a, assalamu alaikum. Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen Mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin Zamantakewar Ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'yar cikin gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Kuma Tso Mu Tattauna wanda muke kawo muku shi kai tsaye za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @yanmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya. To barkanmu da dawowa. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya gargaɗi masu satar mutane da ke addabar makarantu a jihohin ƙasar. Muhammadu Buhari ya yi wannan gargaɗi ne a yayin da yake jawabin yabawa dakarun soji waɗanda suka kuɓutar da ɗalibai 180 daga cikin waɗanda aka sace a kwaleji da ke Kaduna. A cikin sanarwar da ya fitar, mai magana da yawun fadar shugaban ƙasa Malam Garba Shehu ya yaba wa al'ummar gari waɗanda ke bayar da bayanan sirri ga jami'an tsaro. Ko da a baya sai da shugaban ya yaba wa 'yan bindiga, wato ya ba wa 'yan bindigan wa'adi da su tuba su ajiye makamansu. Kuma a cikin umarnin da shugaban ya bayar a baya-bayan nan akwai umartar jami'an tsaro na bindige duk wani wanda aka samu ɗauke da bindiga ƙirar AK-47 ba tare da izini ba. A saƙon da Malam Garba Shehu ya fitar kuwa ya ce Najeriya ba za ta lamunci ayyukan 'yan bindigan da suke satar ɗalibai ba. Muhammadu Buhari ya ce duk da cewar sojoji na iya ƙoƙarinsu Sannan kuma akwai yiwuwar ba su kayan aikin yaƙar 'yan bindigan, amma ya zama wajibi al'umma su bayar da haɗin kai don magance matsalar da ake fuskanta a ƙasar. Wasu 'yan bindiga sun kai hari akan wasu jami'an 'yan sanda da ke lura da shige da fice akan babbar hanyar Bauchi zuwa Jos. A yayin harin an kashe wani jami'in ɗan sanda mai mukamin inspector. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Ahmed Wakili ya fitar da sanarwar ga 'yan jaridu. Ya ce an harbi jami'an nasu, wato jami'in nasu, yayin harin, kuma sun yi ƙoƙarin kai shi asibitin koyarwa na jami'ar Tafawa Ɓalewa. A nan kuma aka tabbatar ya rasu. Tuna aka girke jami'an tsaro masu yawa a yankin tare da gudanar da bincike mai zurfi akan masu zirga-zirga don tabbatar da tsaro. Kakakin 'yan sandan jihar Bauchi Ahmed Wakili ya ce rundunar na takaicin mutuwar wannan jami'i nasu tare da shan alwashin ci gaba da tabbatar da tsaro mai ɗorewa a jihar. Rahotanni na nuni da cewar mayaƙan ƙungiyar Boko Haram sun kashe sojoji 30 a ƙasa da mako guda. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya bayyana hakan ne bayan samun bayanai daga hukumar, wato hukumar soji da kuma fararen hula. 'Yan Boko Haram sun kashe sojojin ne a kwanaki 4 tun daga Larabar da ta gabata zuwa jiya Lahadi. A cikin hare-haren guda biyu daga cikin harin da Boko Haram suka kai, an kashe sojoji guda 27 sai jami'an ƙato da gora guda 10. A makon da ya gabata dai mayaƙan ƙungiyar ISWAP sun fitar da sanarwar kashe sojoji 33 bayan wani harin da suka kai Munguno a jihar Borno. Ana ci gaba da fuskantar matsalar tsaro a jihohin arewacin Najeriya baya ga fuskantar hare-haren mayaƙan Boko Haram a gabashin ƙasar. Ana fuskantar a arewa maso yammacin ƙasar kuwa ana fuskantar hare-haren 'yan bindiga masu garkuwa da mutane da masu kashe mutane a cikin gari. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran a daidai wannan lokaci a wannan rana. Madadin kanin abokanan aiki ya Haya Balafage, Masuda Abdullahi Ahmad Murtala Ibrahim ya sada da ku, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗu a gobe idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Bisalam.